الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazu Da'awa, da muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 11 ga watan 6, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan 12, 2024 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici, wallafar Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 53 a cikin jerin karatutukan wannan littafi. Muna cikin fasalin nan mai muhimmanci, faslun ya ta'allaqu bis sama, fasalin da yake da alaka da sauraro. Sauraro, shin komai ne ya halatta mutum ya saurara, ko kuma akwai abin da ya halatta mutum ya saurara, akwai kuma abin da bai halatta ba? Martanin da malam yake yi akan maganan Kushairi, al-Kushairi a cikin littafin sa Risalatul Kushairiyya, ya yi hujja da faɗin Allah: alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, waɗanda suke sauraron magana, a yi wa bayina, fa Bashir ibad, ka yi wa bayina bushara. Wani bayin? Alladhina yastami'una alqawla, wanda suke sauraron magana, fayattabi'una ahsanahu, su bi wadda take mafi kyau daga abin da suka saurara. Sai yayi hujja da wannan wajen nuna cewa alif ɗin nan da lam ko lamun ɗin nan da ta zo a cikin alqawla ta zo ne lil umum wal istighraq, ta zo ne dan ta game dukkan wani nau'in abin saurare ya halatta a saurare shi. Karkashin wannan aka samu a wasu daga cikin sufaye sun halatta sauraron wake-wake, kaɗe-kaɗe da sauran abubuwa irin wannan. To wanda shine malam yake yin martani akan wa'annan hujjoji nasu da suke fakewa da su, domin har yanzu zaka samu da yawa suna halatta sauraron waƙa, suna halatta sauraron wake-wake da kaɗe-kaɗe. Mun sha bayani cewa akwai waƙe irin wanda yake an tsara shi a bisa baituttuka na waƙe wanda yake da fa'ida, an tsara shi bisa tsari da bai saba wa shari'a ba, babu guluwi a ciki, babu cin zarafin wani, sannan kuma babu kiɗa a ciki. Waƙe ne wanda aka tsara shi ake yin sa don ilmantarwa ko don faɗakarwa ko don wa'azantarwa ko don koyar da wani abu na ilimi, a takaita maka shi a cikin baituttuka ta yadda za ka hardace ka riƙe waɗannan ƙa'idodi na ilimi. A karatuttukan da muke yi mun karanta littafin Baiƙuniya. Baiƙuniya za ka ga waƙe ne an tsara shi a bisa tsari na nazumi na waƙe, irin su Alfiya za ka ga suna nan, tattafai ne da ake karanta su a bisa tsari na waƙe. Haka ɓangaren fiƙihu za ka samu akwai ire-irensu. Ɓangaren fiƙihu malamai sun yi ƙoƙari sun yi rubuce-rubuce da dama a bisa tsari na waƙe, ko kuma ɓangaren abin da ya shafi zuhudu, waƙa ce ta Hausa ko kuma waƙa ce da aka tsara da Larabci, ko kuma in ce waƙe, wadda babu laifi karanta irin wannan waƙen da niyyar wa'azi ko ɗaukar wa'azi, duk da ba a son zurfafawa ciki sosai, don zurfafawa ciki yana shagaltar da hankalinka kuma daga abubuwa da suka fi wannan fa'ida, wanda shine karatun Ƙur'ani da sauransu.
Amma duka waƙar da aka yi ta aka wuce gona da iri, ko da yabon manzan Allah ne, to ya zama laifi. Mazala ce la tatruni kama atratan nasara ibn Maryam, kar ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yanda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa dan Maryam. To a cikin waƙoƙin masu bege ɗin nan, yan bege ko kuma masu kasida ko yan majalisi ko ma me suka kira kansu, zaka ga akwai guluwi da kai manzon Allah matsayin Allah da sauran abubuwa irin wannan, wanda yin hakan ko shakka babu kuskure ne, da abubuwa na bid'o'i. Wani lokacin ma zaka ga har da jafa'i ga shi manzon Allah, a riƙa kiran shi, ana kiran shi ba tare da kira na girmamawa ba wajen kiran manzon Allah a cikin waƙa. Duk kaga wannan abu ne da bai dace ba. Wannan ko da wai ba a hada da kiɗa ba, to balantana kuma an hada da kiɗa. Ko da karatun Alkur'ani ne kake yi ka hada shi da kiɗa, shi kenan ya zama haramu. Wannan hada shin da kai da kiɗa din bai halatta ba. Shi yasa malamai suka hana hatta rera karatun Qur'ani, kakka rera shi da salo irin na mawaka, karka rera shi da salo irin yadda ake sayar rera salon waƙa irin ta music da sauransu, an hana. Balantana kuma a ce ka hada da kiɗa, wannan haramun ne. Shi kiɗa gaba ɗayansa kawai haramun ne, in banda a lokuta guda biyu, lokacin sallah ga mata zalla da kuma lokacin buki, bikin aure ga mata zalla kadai aka halatta. In ba nan ba duka ko ina haram ne. To amma sai aka samu wa'insu da suka haramta wa kansu sauraron abubuwa da ya halatta, sai shaidan ya zo musu ta wannan ƙofar cewa ai ya halatta ka saurari koma menene, tun daga Allah ya ce alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. To da wannan sai suka buɗe wa kansu ƙofar sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. To shi yasa zaka ga mutum yana waƙa kuma ya ci ai sana'a yake, ya zama mawaƙi, yana music, yana waƙa, ana ɗaukar maƙudan kuɗi ana bashi. Mawaƙi ne ana biyan shi da maƙudan kuɗi, amma sai ya riƙa da'awar cewa shi halal yake ci, yana ganin halal yake ci. Babu wani maganan halal. Sana'ar da kake haram ne, ba halal, babu wani halal da mutum yake ci, haram ne. Sana'ar waƙa haramun ne, inda irin wannan waƙe ne tare da kaɗe-kaɗe da sauransu, ko waƙa irin ta guluwi, wuce gona da iri, ko da ba kiɗa, balantana su sai sun haɗa da kiɗa. Ba kowace waƙa bace mutum zai yi a yanzu a yau ta samu karɓuwa in ba a haɗa ta da kiɗa ba a wannan zamani da muke ciki. Ba kowace waƙa bace mutum zai yi ta samu karɓuwa ba tare da an haɗa ta da kiɗa ba. Kuma kowane irin nau'in kiɗa kaga haramun ne, baya halatta. To haka wanda zai zo yana zikiri yana haɗawa da kiɗa na mandiri, duka haram ne. To in mutum ya mayar da abin sana'a, kar ya ɗauka cewa halal yake ci. Kuma inda zaka gane cewa abin akwai illa, da zarar yau ka zama mawaƙi, waƙar da mutum zai zauna yana yi ko daɗi ko daɗi ba ta da, amma zaka ga dandana an ɗaga shi. Maƙiya sun san wannan wata hanya ce ta ɓatar da mutane. Dandana zaka gan shi da manya-manyan motoci, zaka ga an kamba ma shi yana kai mutane Makka, ya gina manya-manyan gidaje, kuma waƙoƙin da nashi ko daɗi babu. Amma dai tunda dai waƙa ce aikin shedan ne, to zaka ga shedanu ƴan uwansa sun zo sun tallafa masa, suna ta kamba ma shi, ana bashi kuɗi ya yi ma wancan waƙa, a bashi kuɗi ma wancan zambo, a bashi kuɗi ya bi wancan, a bashi kuɗi. Dan da zaka ga ya gina manya-manyan gidaje, yana kai mutane ina ne, yana kaza, yana kaza, kuma yana ganin halal yake ci. Kuma dan an gan shi da babbar mota ya zo ya gara tana lumfashi, ba wanda zai zarge shi, dan ganin ake yi wannan ya cancanta saboda mawaki ne. Amma da malamin addini ne za a gani ya zo da irin wannan motar, kuma sai ya zama abin zargi. Wani ma ko sallah ba zai sake bin shi ba, za a ce wannan ina ya samu wannan motar, ya aka yi. Wannan ne zai tsone wa mutane ido, wannan ne zai ci ma mutane tuwo a ƙwarya, zuciyarsu ta yi ta zafi, saboda an gama malam ya zo da mota mai kyau ko ya sa sutura mai kyau. Amma in mawaƙi ne ba wanda zai ji damuwa, ganin ake shi daidai ne. Kuma sai kuma ana ganin waƙa halal ne. To shi wa'azi ba halal ba ne? To in halal ne, don me za a ji ciwon shi mai wa'azi ya samu mota misali, amma shi wannan mawaƙi ne, amma babu damuwa tun da shi waƙa ce. Amma an kuma an ce kowa wa'azi ne yake ce ake, su ma masu waƙar ai wa'azi suke, su ma ai wa'azi wa'azantarwa ne. Wannan wata hanya ce ta ilmantarwa da wa'azantarwa. Su ma fa masu wa'azin ne, A wajen wanda suke ganin ya halatta a yi waƙa, ganin suke ai ita ma wa'azi ce. Amma ba a jin ciwo da an gan shi da manyan gidaje da manyan motoci, amma ya an ga malami da wannan kuma sai ya zama abin damuwa misali. To ta nan ma kaɗai akwai ayar tambaya da za ka gane cewa lallai akwai lauje cikin naɗi. Abubuwan guda biyu ba ɗaya ba ne, akwai bambanci. To amma tun da shi ya ƙawata mana, muna san abin, muna sha'awar abin, muna ƙoƙarin sai mun gamsar da zuciyarmu ta so abin, to sai mu yi ta nema mata mafita irin wannan. Sai kaga ana cewa ai wasu malamai sun ce ba haram ba ne sauraron waƙa, ai wasu malamai sun ce, ai wasu malamai sun ce, to sai a fake da wannan. To a hankali a hankali aka mayar da ita ma ta zama ibada. Tun wasu suna ganin wani abu ne mubah, wani abu ne na nishadi wanda ba haram ba ne, har ma aka mayar da abin ya zama addini. Sai aka ga yin waƙar ma ibada ne, kana yi ma ana rubuta maka lada. To akan wannan ne Ibnu Taymiyya yake mana magana kamar yadda muka riga muka sani. To sai muka zo inda yake cewa wala raiba anna al bid'ata al kalamiyya was sama'iyya al mukhalafa lil kitabi was sunnah tatadammanu al kadhiba ala Allah. Ko shakka babu, ya ce bid'ar kalamiyya, ahlul kalam, da bid'a ta as-sama'iyya, sufaye wanda suke halatta sauraron kiɗa da waƙa da sauran abubuwa da suke na bege da sauransu, al-mukhalifa lil kitabi was sunna, wanda suka saba wa alqur'ani da sunna. Kaga akwai sama wanda ya dace da qur'ani da sunna, shi da sauraron qur'ani da sauransu, kamar da malam zai zo yi magana. To wa'annan bid'a ta kalam da wannan bid'a ta sama wanda ya saba ma qur'ani da sunna, ko shakka babu suna kunshe da ƙarya ga Allah, suna kuma kunshe da ƙaryata gaskiya. Sai ka samu a ciki akwai ƙaryata gaskiya, kuma a ciki akwai ƙaryata Allah. Yace kal jahamiyya alladhina yasifuna Allah bi khilafi ma wasafa bihi nafsuhu, kamar bid'ar ahlul kalam na jahamawa waɗanda suke sifata Allah da sabanin abin da ya sifata kansa da shi. Su zaka ga a cikin bid'ar su akwai ƙarya, don sun sifata Allah da abin da bai sifata kansa da shi ba, kaga sun yi wa Allah ƙarya. Fa yaftaruna alaihi alkadhiba, sai su kirkira ƙarya su jingina wa Allah. Aw yaruna fi dhalika asaran mudafatan ila Allah, ko kuma su ruwaito wasu asar game da wannan sifofin da suka kirkira suka jingina wa Allah, sai su ruwaito wasu asar sai su jingina wa Allah, ci Allah ne ya ce. Aw yadribuna maqayisa, ko kuma su buga wasu kiyasoshin su, su yi wani kiyasi. Wa yusnidunaha ila al-ulum ad-daruriyya wal maqul as-sahih, sai su jingina wannan kiyasin kiyasoshin nasu zuwa ga wani abu da yake sananne ta fuskar larura, ko kuma zuwa ga abin da yake abu ne hankaltacce, al-maqul sahih, abin da lafiyayyen hankali, ko kuma abin da yake an hankalce shi hankalta mai ingantacciya, sai su jingina shi zuwa ga wannan. Ci ai wannan kiyasin, wannan abin da muka yi, mun yi shi ne bisa kiyasi akan kaza. To kaga kuma wannan kiyasin kiyasi ne wanda kai da kanka zaka yadda da shi, ko kuma kiyasi ne wanda hankali yake karɓar sa. Wa yukadhibuna bil haqqi lamma ja'ahum, to sai su ƙaryata gaskiya a yayin da gaskiyar ta zo musu. Sai su yi amfani da wannan kiyasin sai su ƙaryata gaskiya. Allah ya sifata kansa da wani abu, su korewa Allah wannan sifar, su ƙaryata wannan sifar bisa wani kiyasi da suka kiyasta. Idan muka ce Allah yana da kaza, to kaga ai bisa kiyasi mun kamanta Allah da halitta, ko ai bisa kiyasi mun mayar da Allah ya zama fararre shi ma. Don haka hanyar da za mu bi, mu tafi akan kiyasin da muka yi, mu kore nassin, mu yi tawilinsa ko kuma mu yi tafwidinsa ko mu yi ta'tilinsa. Sai su ƙaryata gaskiya a yayin da ta zo musu. Wa huwa ma warada bihi alkitabu was sunnah, wanda wannan gaskiyar kuma shine abin da Qur'ani da sunna suka zo da shi, min al-khabari bil haqqi, na labari na gaskiya, bayar da labarin gaskiya, wal amsal al madruba lahu, da kuma misalai da ake buga su domin bayyana gaskiya. To sai su ƙaryata wa'annan. Yace wa kadhalika kathirun min al ash'ar, ya ce to kamar yadda ake samun wannan daga ahlul kalam, su yi wa Allah ƙarya ko su ƙaryata gaskiya, to haka da yawa daga cikin waƙe-waƙe wanda mawaƙa suke yi, allati yasma'uha Ahlus sama, wanda ma'abuta sauraron waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da ƙasidu da wane ne Suke sauraro, kad yatadammanu min al-kadhibi ala Allah wa at-takdhibi bil haqqi anwa'an. Su ma zaka samu a cikin su suna kunshe da ƙaryata Allah da kuma ƙaryata gaskiya, anwa'an, nau'i daban-daban. Akwai nau'i daban-daban na waƙoƙi wanda a cikin su akwai ƙaryata Allah da kuma mai ƙaryata gaskiya a yayin da ta zo. Za a zo musu da gaskiya su ƙaryata, za a zo musu da hadisi su ce hadisin wannan ai bai inganta ba, ko kuma ai ba sarihi ba ne, ai ba, ko su ce ba sahihi ba ne, ko su ce ba sarihi ba ne, ko su ce a'a, wannan kalmar lahawu din, wannan kalmar lahawu da ta zo a ciki ai baya nufin kiɗa ko waƙa, yana nufin kaza. Sai sun yi ƙoƙari su ga dai sun ƙaryata wannan gaskiya da ta zo. Ga abin da magabata suka fassara wa'annan nususkin irin su Ibn Mas'ud da sauransu, amma duka za su ƙaryata wannan saboda sun wato gina kansu ko kuma sun mayar da sauraron wannan kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙen wani abu ne na ibada a wajensu. Jiya-jiyan nan nake jin wani malami ɗan Najeriya ne, wani bidiyonsa ne nake sauraro, yana cewa duk wanda bai sauraron waƙa ya cuci kansa. Jiya-jiyan nan na saurare shi. Wani bidiyo ne na gani ko a Facebook ne ko a mine ne, da duk wanda ma bai, da Hausa yake magana ba da Larabci ba, da duk wanda bai sauraro, kuma malami ne wani addini, wa'azi ne yake yi, da duk wanda bai sauraron waƙa ya cuci kansa, ko malami ne kuma ba malami ba ne, ya cuci kansa, ma'ana ya hana wa kansa morewa. Eh, dan waƙa ba haram ba ne. Kwanakin baya ma kuma na ji wani malami shi ma cikin tsageren yan bid'an nan, shi ma ya fito yana ba wani dalili ingantacce ko wani dalili sarihi da ya nuna waƙa da kiɗa da waƙa haramun ne. To har yanzu suna nan suna ƙoƙarin kare wannan gurɓatacciyar aƙidar. To ga duk wanda ya biyo karatun nan da malam yake mana tun daga farkon fasalin nan har zuwa inda muke har mu kai ƙarshen sa, to zai gamsu da bayanin da malam yake, tunda shi malam Ibn Taymiyya mutum ne mai ƙarfin hujja. Idan kaga ya ce abu kaza kaza ne, to ba haka kawai zai zo ya faɗa kamar yadda su suke faɗa ba. To da su kawai cewa suke wanda bai sauraron waƙa ma ya cuci kansa, to me hujja? Kaga ba wata hujja. Shi kuma wannan na cewa hadisan da suka zo suna cewa kaza kaza ba kaza, ba wani dalili. Amma kalli fasali wajen shafi nawa muka wannan zama kusan na uku ne, kuma fasalin bai kare ba, nan gaba ma sai mun yi zama guda nawa cikin sa, duk akan abu guda mala yake magana. Kawo dalilai da hujjoji akan nuna cewa buɗe ƙofar sama cewa ka saurari koma menene kuskure ne. Lallai akwai abin da ya halatta a saurara, akwai abin da bai halatta a saurara ba. Ina fatan fahimta. To wannan fuska ta biyu ce a nan muke karantawa, bayan ya kawo fuskan farko a can baya cewa ba komai ba ne ya halatta Allah ya umarni a saurara. Muka kuma shiga wannan fuska ta biyu ne na maida musu martani. Annal murada bil qawli fi hadha al mawdi al qur'an, abin da ake nufi da al qawl a cikin wannan ayar allazina yastami'una al qawla fayattabi'una ahsanahu shine al qur'ani. Abinda ake nufi da al qawl a nan shine al qur'ani, ko ayoyin qur'ani ko shi qur'anin ko ayoyinsa ko wani abu irin wannan. Abinda ake nufi kenan, ga dalilan yana ta kawowa. Yace wa nafsul intisari lima khalafa shari'a, shine ci gaban karatunmu. Wa nafsul intisari lima khalafa shari'ata min as-sama wa ghairihi yatadammanu al-kadhiba ala Allah. Yace kai tsagwaron taimakawa abin da ya saba wa shari'a min as-sama'i wa ghairihi, na sauraron abin da bai halatta a saurara ba da waninsa, ka taimaki wannan ka ce ba laifi ba ne, shi kansa wannan ya tadammanu al-kadhiba ala Allah, yana kunsar yi wa Allah ƙarya. An gane, kamar shi wannan malamin da nace na ji shi jiya yana cewa duk wanda baya sauraron waƙa ma ya cuci kansa, don sauraron waƙa ba haramun ba ne. Yanzu nan me yake yi? Taimakawa mai waƙa. Kuma da ya tashi ce waƙa, bai ma tsaya yayi tafsili ba, a waƙa kala kaza ko kaza, kawai kowace irin waƙa, ya cuci kansa. To kaga mujarradin taimakawa abin da ya saba wa shari'a na sauraron waƙe-waƙe da sauransu yana kunsar ƙarya ta Allah, yana kunsar yi wa Allah ƙarya. Misla an yaqula alqa'ilu, kamar mai faɗa ya ce inna Allah arada bi qawlihi, ai Allah yana nufi ne da maganarsa da ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, waɗanda suke sauraron faɗa, suke sauraron magana, Sai su bi mafi kyansa. Suratul Zumar aya ta 18. Sai ce abin da Allah yake nufi mustami'a kulli qawlin min al'alam, shine mai sauraron kowace magana fil alam, a cikin duniya, mai sauraron kowace magana da Allah da shi Allah yake a cikin wannan ayar. Allah yana yaban masu sauraron kowace magana a duniya, kowace irin magana ka saurara, in ka ji mai daɗi mara daɗi, ka ɗauki wadda kake so ka bi ka yi aiki da ita. To kaga wanda ya faɗi wannan yayi wa Allah ƙarya, dan shi Allah ba haka yake nufi ba. Fa hadha kadhibun ala Allah, wannan yi wa Allah ƙarya ne. Wa in kana qailuhu minna, ko da ko wanda ya faɗi wannan maganar cikin mu ne ya faɗi, mu musulmi ko mu Ahlus sunna, abin da ya faɗa yi wa Allah ƙarya ne. Wa li'annahum yukadhibuna bil haqqi al mukhalif li ahwa'ihim, domin su suna ƙaryata gaskiya ce da ta saba wa son zukatansu. Shi kawai ya tasirantu da sauraron waƙa, ka san shi ma wata guba ce. Yadda ka san mutum ya saba shan taba, in bai sha ba baya jin daɗi. Ko mutum ya saba shan giya, in bai sha ba baya samun natsuwa. Ko wanda ya saba zina, in bai yi ba baya jin natsuwa. Ko wanda ya saba kallon bal, in bai je ya kalla ba nan ji yake kawai. To haka wanda ya saba sauraron kiɗe-kiɗe, duk da bai ji tsagiya ba, to ranar hankalinsa bai kwanta ba. Duk da bai saurari goge su tsagiya su, to ba zai taɓa jin daɗin ransa ba. Abin da shi yake faranta masa rai, ya sa masa ko ransa ya ɓaci, to in ya sa kiɗa sai ya ji hankalinsa ya kwanta. Yadda mai shan taba in ransa ya ɓaci, da ya kunna ya ja ya hura, sai ya ji hankalinsa ya kwanta. To haka shi ma mai sauraron kiɗa wanda ya saba, ko ransa ya ɓaci, da ya kunna kiɗa ya fara saurare, sai hankalinsa ya kwanta. To tunda zuciyarsa tana son wannan abun, to shi kuma duk yadda zai yi ya karyata duk abin da ya saba ma wannan son zuciya na shi, zai yi ƙoƙari yayi wannan. An gane? Yasa ce wali annahum yukazzibuna bil haqqi al mukhalif li ahwa'ihim, saboda su suna ƙaryata gaskiyan nan da ya saba wa soyayyen zukatansu. Yace summa qala ta'ala ba'da dhalik, sannan bayan wa'ancan ayoyin a cikin suratul Zumar din, sai Allah ta'ala ya ce inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil haqqi, dan a nuna maka alqaul a can ana nufin alqur'ani. Allah ya ce inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil haqq, mu ne muka saukar maka da littafi wanda shine alqur'ani, mun saukar da shi lin-nasi domin mutane, domin a karantar da mutane su yi aiki da shi bil haqqi, da gaskiya. Fa man ihtada fali nafsihi, to duk wanda ya shiryu ya bi wannan alqur'anin, yayi aiki da shi, ya saurare shi, yayi tilawarsa, ya fahimce shi, yayi aiki da shi, yayi hakan ne dan kansa. Wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha, wanda kuma ya bata, to kuma ya bace ne akan kansa, ya bace ne dan kansa, batan kansa zai kansa ya shafa. Wa ma anta alaihim biwakil, kuma kai ba mu aiko ka matsayin wakili akan su ba, ba mu aiko ka mai tsaro akan su ba, wanda zaka riƙa lissafin ayyukansu ka ce zaka yi musu sakayya akai. Kai mai gargaɗi ne kawai, aikin ka isar da sako. Malai ce fa akhbara annahu anzala alqawla alladhi huwa alkitabu bil haqq, sai Allah ya ba mu labari cewa shi Allah ya saukar da fada alqaul, wanda qaul ɗin nan shine alladhi huwa alkitabu bil haqq, huwa alkitabu bil haqq. Kaga ashe alqaulu ana nufin alkitab. Sai Allah ya ba mu labarin cewa ya saukar da alqaul, alqaul ɗin nan kuma alladhi huwa alkitab, wanda shine littafi, bil haqqi, ya saukar da shi da gaskiya. Wa anna almuhtadi li nafsihi hudahu, duk wanda ya shiryu to shiryuwansa dan kansa ne. Wa dalaluhu ala nafsihi, wanda bata kuma batansa akan kansa ne. War rasulu laysa biwakilin alaihim, shi annabi ba aiko shi zama mai tsaro akan su ba, yuhsi a'malahum, da zai riƙa lissafi ayyukansu, wa yujzihim alaiha, ya kuma saka musu akai. Wannan ba aikin manzon Allah ba ne. Bal ila Allah iyabuhum, zuwa ga Allah ne makomansu yake. Wa ala Allah hisabuhum, kuma hisabunsu yana ga Allah. To wannan kaga ayar ta nuna mana abin da ake nufi da alqaul, ana nufin alkitab, littafin da Allah ya saukar. Masu sauraro, allazina yastami'una alqaul, wanda suke sauraron littafin da Allah ya saukar. Sun maƙala, sannan Allah ta'ala ya ce kuma a ayoyi na gaba, duk a cikin suratul Zumar, da nuna maka siyaƙin gaba ɗaya, siyaƙin yana magana ne akan Qur'ani. Shi yasa malai ya koro ayoyin ma Ya ta koro ayoyin dan ya nuna maka siyakin magana ake akan littafin da Allah ya saukar. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ka ce ya ku bayina waɗanda suka yi israfi, ma'ana suka aikata abubuwa da suka wuce iyaka akan kawunansu, suka wuce iyaka suka aikata laifi. La taqnatu min rahmatillah, kada ku fidda rai daga rahmar Allah. Yace ila qaulihi, Allah ya ci gaba da bayani har zuwa faɗin sa wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, kuma ku bi mafi kyan abin da aka saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku. Ku bi mafi kyan abin da aka saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku, wanda shine mai shine Alqur'ani, daga aya ta 53 zuwa aya ta 55. Wa hadha al-ahsanu huna, malai ce to wannan mafi kyau din a nan da aka ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, wannan ahsan din a nan huwa al-ahsanu alladhi fi qawlihi, shine ahsan ɗin nan da ya zo a cikin faɗin sa allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu, su da wanda suke sauraron magana sai su bi mafi kyau. Wannan ahsan din da aka ce ku bi, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyau, wattabi'u ahsana alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Magana ɗaya ce ake, wattabi'u ahsana, ku bi mafi kyau, mafi kyau me ma unzila ilaykum min rabbikum, abin da aka saukar da shi zuwa gare ku daga Ubangijinku. Me kenan? Alqur'ani. To shine aka ce can aka yabi masu sauraron Qur'ani, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Suratul Zumar aya ta 18. Wa fi qawlihi li Musa ad at-taura, shine abin da Allah ya faɗa game da Annabi Musa, ko ya faɗa wa Annabi Musa game da at-taura, ya ce fa khuzha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha. Kaga ita ce fa khuzha bi quwwa, ka riƙe wannan littafi na at-taura da ƙarfi, wa amur qaumaka, kuma ka umurci mutanenka, ya'khudhu bi ahsaniha, su yi riko da mafi kyau. Suratul A'raf aya ta 145. Yace kama sanazkuruhu insha Allah, kamar da za mu ambaci wannan a gaba insha Allah. To kaga a nan ana maganar ahsan shine me? Ana maganar Alqur'ani. A cikin Qur'ani akwai umurni, akwai hani. Idan ka bi umurnin Alqur'ani to ka bi ahsan. An gane ko? Idan Allah ya hana abu a Qur'ani sai ka hanu, to ka bi abin da yake ahsan. Amma idan ka saurara Allah ya ce i, sai baka yi ba, kaga baka bi ahsan ba. Ka saurara amma baka bi ahsan ba, saboda baka yi abin da aka ce ba. Idan Allah ya ce kada a yi, sai ka saurara sai ka ji, amma kuma sai ka yi abin nan da Allah ya hana, to baka bi abin da yake ahsan ba. Bin abin da yake ahsan shine in ka saurara to abin da aka ce ka yi sai ka yi, abin da aka ce ka bari sai ka bari, to shine ka bi ahsan. Ina fata an fahimta. Summa qala, sannan Allah ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala. Yace ila qawlihi wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, ila qawlihi wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Allah a cikin Alkur'ani, a cikin dai Suratul Zumar din can zuwa ƙarshe ƙarshen sura, dan a nuna maka duk ana magana ne akan Alkur'ani. Ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, kuma sai aka koro waɗanda suka kafirta zuwa wutar jahannama, aka koro su zumaran, wato jama'a jama'a, hatta idza ja'uha, har sai da suka zo mata ita jahannama, futihat abwabuha, sai aka buɗe kofofinta, sai da suka zo sannan aka buɗe. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu tsaron wutar jahannama suka ce musu alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni daga cikin ku ba su zo muku ba? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku. Wannan shine mahallu shahid. Manzanni ba su zo suna karanta muku ayoyi ba da kuka saurara kuka ji, wanda ya kamata a ce kun bi ahsan amma ba ku bi ba, hakan bai faru ba. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, Kuma suke yi muku gargaɗin haɗuwarku da wannan yini naku. Amsar su, qalu, sai suka ce bala, suka ce sun zo mana, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafir, sai dai kalmar azaba ce ta wajaba akan kafirai. Yace ila qawlihi, har zuwa faɗin Allah, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Haka kuma aka koro waɗanda suka kiyaye dokokin ubangijinsu, su ne allazina attaba'u ahsana ma unzila ilayhi. Kun gane? Waɗancan ba su bi ahsan ba, shi yasa aka yi jahannama da su. Waɗannan kuma allazina taqaw rabbahum, su ne wanda suka bi ahsan, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, su ne wanda suka kiyaye dokokin ubangijinsu, su ma aka koro su ila aljannati zumara, zuwa aljanna jama'a jama'a, hatta idza ja'uha, har sai da suka zo wa aljannar, wa futihat abwabuha, arhali an riga an buɗe kofofinta. Wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron aljanna suka ce musu, salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, tibtum, kukan kun more, kun ji daɗin ku, fadkhuluha khalidin, ku shige ta kuna ababan dawwama a cikin ta. Yace ila qaulihi, har zuwa faɗin Allah, wa qalu alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu, kace dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alƙawarinsa da ya mana, wa awrasana al-arda, ya kuma gadar mana da ƙasa, natabawwa'u min aljannati haythu nasha, muna yawo a cikin aljanna duk inda muke so. Fa ni'ma ajrul amilin, to ma dalla sakamakon masu aiki. Suratul Zumar, tun daga aya ta 71 zuwa aya ta 74. Ma qaulihi, sai ka hada da faɗin Allah ta'ala a can baya, waji'a bin nabiyina wa shuhada, kuma sai aka zo da annabawa da masu bayar da shaida. Suratul Zumar aya ta 69. Anan ma da ya ce faja'ala al-furqana bayna ahli al-jannati wan nar, sai Allah ya sanya abin da zai rabe tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, ha'ula'il ayat, su ne wa'annan ayoyin. Wa'annan ayoyin su ne raba gardama, su ne abin da za su rabe tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta. Wani ayoyi? Allati talatha rusulu alaihim, wanda manzanni suka karanta musu su. Manzanni da suka zo sun karanta musu ayoyi, shine ake tambaye su, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku. Shi abin da ake so ka saurara ka bi shine mai ayoyin Ubangiji. Shi yasa da ba su saurara sun bi ba, ko sun saurara ba su bi ba, sai aka zarge su, aka ce su shiga wutar jahannama. Amma waɗannan da suka saurara suka bi sun shiga daga cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, sai aka kora su zuwa aljanna. Sai Allah ya mayar da abin da ya bambanta tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta su ne wa'annan ayoyin allati talatha ar-rusulu alaihim, wanda manzanni suka karanta musu. Faman istama'aha wattaba'aha, duk wanda ya saurari wa'annan ayoyin ya kuma bi su, shi da fayattabi'una ahsanahu, ya bi ayoyin ya yi aiki da su, kamar da aka ce kana minal mu'minina ahlal janna, to ya kasance daga cikin mu'minai, ya kasance daga cikin mu'minai wanda suke yan aljanna. Wa man a'rada anha, kuma kana minal mu'minina ahlil janna, ya kasance daga cikin mu'minai yan aljanna. Wa man a'rada anha, wanda kuma ya bijirewa wa'annan ayoyin, ya kawar da kai, aka karanta masa, manzanni suka karanta, ya bijire, ya saurara, ya ƙi bi, ko kuma ma ya ƙi saurara gaba ɗaya, to kana minal kafirina ahlin nar, to ya kasance daga cikin kafirai yan wuta. Wal kitabu huwa allazi ja'alahu Allahu hakiman bainan nas. Da haka littafin Allah, alkitab, littafi shine wanda Allah ya sanya shi ya zama mai hukunci tsakankanin mutane. Littafin Allah shine yake hukunci tsakanin mutane. Wanda ya bi shi, ya yi aiki da shi, ya shiga daga cikin allazina yattabi'una ahsanahu, wanda aka bashi umarni wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, sai ya bi, aka yabe shi, aka ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, ya bi wannan alqur'anin yayi aiki da shi, to alqur'ani zai yi hukunci akan sa cewa shi dan aljanna ne. Wanda kuma ya saba zai kasance daga cikin yan wuta, kama qala, kamar Allah ce wa anzala ma'akumul kitaba Bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi. Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba, kuma manzannin nan da Allah ya aiko, da Allah ya ce alam ya'tikum rusulun minkum a can, waɗannan manzannin ba haka suka zo ba komai hannu rabbana ba. Da Allah ya aiko su, wa anzala ma'ahumul kitaba, sai Allah ya saukar da littafi tare da su. Kowane manzo aka aiko shi tare da littafi, bil haqqi, da gaskiya, liyahkuma bainan nasi, domin wannan littafin yayi hukunci tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, a cikin abin da suka saba a cikin sa. Suratul Baqara aya ta 213 ya ce fa hadha kulluhu idza tadabbarahu almu'min. To wayannan ayoyin dukkanin su idan mumini ya tsaya ya tadabburi a cikin wayannan ayoyin da suka zo a cikin Suratul Zumar, wanda a wannan siyakin ne fa aka tsamo waccan ayar aka kada ta yi wani waje. To duk wanda ya tsaya ya tadabburi ya kalli siyakin ayoyin, alima ilman yaqinan, zai samu ilimi, ilimi na yaqini, annal kitaba wal qawla wal hadisa wa ayatin lahi kullu dhalika wahidun. Zai samu masaniya cewa alkitab da alqaul da alhadis duk da suka zo a cikin siyakin, wa ayatin lahi, da ayoyin Allah, kullu zalika wahidun, duk wannan abu ɗaya ne. Domin a cikin siyakin mun samu ambaton alkitab, mun samu ambaton alqaulu, mun samu ambaton alhadis, mun samu ambaton al'ayat, ayatillah, ce kullu zalika wahid, duk wannan abu ɗaya ne suke magana. Littafin shine ƙaulu ɗin, shine kuma hadis ɗin, shine kuma ayatillah, duk wannan abu ɗaya ne. In ka tsaya kai tadabburi zaka gane duk abin akan abu ɗaya ake magana. To dan me zaka tsame ƙaulu ka ce ana nufin kowace irin magana? Dan me zaka yi wannan? Alhali kuma da wannan alƙaulu ɗin da alkitab da alhadis da ayatillah duk abu ɗaya ne. Ya zaka ɗauke guda ɗaya ka fassara shi yadda kake so? A wannan son zuciya ne. Wal mahmuduna alladhina athna Allahu alaihim, mala ya ce ababan yabo waɗanda Allah ya yabe su, humul muttabi'una lidhalika, su da wanda suke yin biyayya ga wannan littafin ko qaulu ko hadis ko ayatillah, su da wanda suke yin biyayya gare su istima'an wa tadabburan wa imanan wa amalan, su saurare su. Allazina yastami'una alqawl, su suke sauraron wa'annan ayoyin, wa tadabburan, suke yin tadabburi a ciki tintintini, wa imanan, suke yin imani da su, wa amalan, suke yin aiki da su. Amma madhul istima'i li kulli qawlin, amma yaban sauraron kowace irin magana, a ce duk wata magana ya halatta ka saurara, da zagi da ashariya da kiɗa da waƙa da kaza, fa haza la yaqsuduhu aqilun, to wannan ba mai hankalin da zai nufaci wannan, fadlan an yufassira bihi kalam Allah, balantana kuma ya ce zai fassara maganan Allah da wannan. Ko in dai mai hankali ne, babu mai hankalin da zai zo ya ce ya halatta sauraron ko ma menene. In kaga mutum ya faɗi haka, to akwai ta cewa akan hankalinsa. Amma babu mai hankali da zai ce komai ya halatta ka saurara, da kiɗa da waƙa da ashariya da zagi da wane ne, ya ce duk ya halatta, da bakan magana da faran magana, ce duk ya halatta. Ya ce babu mai hankalin da zai faɗi wannan, balantana kuma a fassara maganan Allah a ce haka take nufi. In ma wani mai hankali ne ya yi magana, sai ka ce wane mai hankali maganarsa abin da yake nufi kenan, ba zai yarda ba. To da babu mai hankalin da zai faɗi wannan, balantana a ɗauko maganan Allah subhanahu wataala a fassara ta da wannan. Wa hadha yu'akkadu bil wajhi thalis. To wannan magana da muka faɗa za mu ƙara mata ƙarfi da fuska na uku. Dama wannan muna magana ne akan fuska ta biyu, fuska ta biyu da muka ɗauko bayaninta tun daga wancan shafi da suka gabata. Innal murada bil qawli fi hadha al mawdi al qur'an. Kenan abin da ake nufi da al qawl a nan gurin, shi alladhina yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana, al qawl ɗin nan ana nufin me? Al qur'an. Sannan ga fuska ta uku da za a mayar da martani ga maganar can ta Kushairi da yake cewa al qawla ana nufin sauraron koma menene. Fuska na uku da za a maida masa martani, wa huwa anna Allah fi kitabihi, shine Allah subhanahu wataala a cikin littafinsa, innama hamida istima' alquran, Abinda ya yabawa shine sauraron Alqur'ani. Wa dhamma al-mu'ridin an istima'ihi, ya zargi masu bijirewa sauraron Qur'ani. Wa ja'alahum ahlal kufri wal jahl, ya mayar da su ma'abuta kafirci da jahilci. Wanda suke bijirewa sauraron Alqur'ani, Allah ya mayar da su ma'abuta kafirci da jahilci. As-summul bukum, ya mayar da su as-sum kurame, al-bukum bebaye. Fa amma madhuhu listima'i kulli qawlin, amma yabo a ce Allah ya yabi sauraron ko ba wace irin magana Allah ya yi yabo akan sauraranta, fa hadha shay'un lam yazkurhu Allah qattu, wannan wani abu ne da Allah bai ambace shi ba ko ɗaya, da ɗai Allah bai taɓa ambatan wannan ba. Babu inda zaka kawo dalili cewa Allah ya yabi sauraron kowace irin magana. Abinda Allah ya yabi sauraronsa shine ambaton Allah. Abinda Allah ya yabi sauraronsa shine mai shine Alqur'ani, littafin Allah. Kama qala ta'ala, wanda Allah ta'ala ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kuma idan ana karanta Alqur'ani to fastami'u lahu, ku yi sauraro zuwa ga wannan Alqur'ani, ku saurare shi da kunnen basira, sauraro irin na tadabburi. Wa ansitu, kuma ku yi shiru, la'allakum turhamun, la'allakum turhamun, saboda a jikanku a muku rahama. Ku yi shiru domin a jikanku a yi muku rahama. Suratul A'raf aya ta 204. Kaga a nan Allah ta'ala ya ce in ana sauraron Qur'ani a yi mai a saurare shi, kuma a yi shiru in muna son a yi mana rahama. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Kadai mu'minan gaskiya su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zukatansu sukan firgita saboda tsoron Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma idan ana karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imanan, sai ta ƙara musu imani. Suratul Anfal aya ta 2. To kaga Allah sai ya bi masu imani, ci masu imani na gaskiya su da wanda suke wato idan ana karanta ayoyin Allah sai ayoyin su ƙara musu imani. Kaga sai Allah ya yabo akan masu sauraron ayoyin Alkur'ani kuma su bi mafi kyau, domin wannan ne zai sa imanin mutum ya karu. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isma'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Yace ulaika, waɗancan annabawan da muka lissafa, alladhina an'ama Allahu alaihim, sune wanda Allah ya musu ni'ima, wanda Allah ya tabbatar da ni'imarsa a kansu, minan nabiyina, daga annabawa, min zurriyati Adama, daga zuri'ar annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuh, haka kuma daga wanda muka ɗauka tare da annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa, wa min zurriyati Ibrahim, kuma daga zuri'ar annabi Ibrahim, wa Isra'ila, da annabi Yaqub, wa mimman hadaina wajtabaina, da kuma waɗanda muka shiryar, daga waɗanda muka shiryar muka zaɓe su. Idza tutla alaihim ayatul rahmani, su wa'annan idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama, kharru sujjadan wa bukiya, sukan faɗu alhali suna masu sajada, wa bukiya, suna masu kuka, sukan faɗi suna sajada suna kuka. Allah ya yabe su cewa idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama, idan suka saurari ayoyin sai su faɗi su yi sajada suna kuka. Allah ya yabe su akan wannan. Kaga ashe nan ma Allah ya yabo ne akan sauraron mai ayoyin Allah. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Ana yaban kissisi da cikin kiristoci, al-qissisin. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli, kuma idan suka ji abin nan da aka saukar zuwa ga manzo irin su Najashi, in suka ji lokacin da Ja'far ya zo yana karanta masa ayoyi cikin suratu Maryam sai ya kuka. Najashi sarkin Habasha, yana Kirista a lokacin. Idan suka ji abin da aka saukar wa manzon nan, tara ayunahum tafidu min ad-dam'i, zaka ga idanuwansu suna kwararar da hawaye, mimma arafu min al-haqqi, saboda abin da suka sani na gaskiya. Suratul Ma'ida aya ta 83. Nan ma kaga Allah sai ya bi masu sauraron abin da aka sauka wa manzan Allah wanda shine Alkur'ani har suna kuka.
Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce allazina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Yace allazina utul ilma min qablihi, waɗanda aka bawa ilimi kafin manzon Allah, su ne irin Yahudu da Nasara, waɗanda suke muminan kirki daga cikinsu, idza yutla alaihim, idan ana karanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani sujjada, sukan faɗi akan haɓoɓinsu suna masu sajada. Wa yaquluna, kuma sukan ce subhana rabbina, sarki ya tabbatar wa Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, lallai alƙawarin Ubangijinmu ya kasance abin aikatawa ne. Wa yakhruna lil azqani, kuma sukan faɗi akan haɓoɓinsu, yabkuna, suna masu kuka, wa yaziduhum khushu'a, kuma wannan sauraron alƙur'anin sai ya ƙara musu khushu'i, ƙara musu tsoron Allah. Kaga nan ma Allah yana yabon masu sauraron me? Masu sauraron alƙur'ani. Wannan kaɗan daga cikin ayoyin da Malam ya kawo inda Allah yake yaban masu sauraron Qur'ani. Sai kuma ya kawo ayoyin da suke zargi akan wanda ba sa sauraro. Wa qala Allah ta'ala fi zammil mu'ridina anhu, kuma Allah ta'ala ya faɗa game da zargin masu bijirewa sauraron Qur'ani. Yace inna sharra dawabi inda Allah thummul bukumul ladina la yaqilun walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Allah ta'ala ya ce lallai mafi sharrin dabbobi a wajen Allah su ne as-summul bukumul ladina la yaqilun, kuraman nan bai bayan nan waɗanda ba sa hankalta, ai ta bayani ba sa ganewa. Wannan zargi ne akan munafikai da mushrikai waɗanda ake ta bayani amma ba sa ganewa. Wasu malaman suka ce ta sauka ne akan wata kabila ta Banu Abdiddar, lokacin da manzo Allah ya zo yana karanta musu Qur'ani suka ce nahnu summun bukumun amma ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu kurame ne bebaye ne game da abin da manzo Allah ya zo da shi, ko amma ya qulu Muhammad, mu kurame ne bebaye ne game da abin da Annabi Muhammad yake faɗa. Sai aya ta sauka a kansu, wanda kuma a yaƙin abin nan Uhud ne gaba ɗaya aka karar da su, ko abin nan yaƙin Badar aka karar da su, ko guda ɗaya bai saura ba, duk sai da aka kashe su gaba ɗaya. Banu Abdiddar gaba ɗaya aka kashe su a yaƙin, ina jin a yaƙin Uhud ne aka kashe su gaba ɗaya. To amma ayar duk da ta sauka a kansu, amma al'ibratu bi umumin lafzi, duk wani mutumin da yake kuruncewa alkur'ani, yake bebance masa, baya karanta shi kaman bebe, baya kuma sauraron shi kaman kurma, ko baya sauraron karatun Qur'ani, baya karanta shi da bakinsa, ya zama kaman bebe, to su ne mafi sharrin dabba a ban kasa. Addawab jam'i ne na dabba, dabba kuma shine kullu ma yadubbu alal ard, duk abin da yake tattakawa a ban kasa. Nan ana magana ne da mutane. Mafi sharrin dabba, dabbobi, mutane da suke ban kasa, su ne masu kuruncewa Qur'ani, su bebance masa, wanda ba sa hankaltar abin da ake faɗa. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, inda Allah ya san akwai wani alkhairi tare da su, to da ya jiyar da su. Walau asma'ahum, inda ya jiyar da su, la tawallawhum mu'ridun, to da sun juya baya suna masu bijirewa. Allah sai ya zargi akan wanda suke kuruncewa sauraron alkur'ani, suke bebancewa karatunsa, ba sa karanta shi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa masalul ladina kafaru kamasalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a thummun bukmun umyun fahum la yaqilun. Ci misalin waɗanda suka kafurta kamar misalin alladhi yan'iqu ne, wanda yake ta maimaita magana, yake ta maimai, bima la yasma'u, yake maimaita abin da ba a ji, ba a jin me yake faɗa, illa du'a'an, sai dai kawai kiran da yake yi ake ji, ƙaran kiran, illa du'a wa nida, kira da yake yi kadai ake ji, amma ba a fahimtar me yake cewa. Kamar makiyayi ne da yake cewa dabbobi ku taho ko ku yi gabas, ba sa sanin me yake cewa, suna dai jin sautinsa. Kamar kai ne ka je wajen wanda yake jin, wanda baya jin yare, baya jin yaranka, kai ta kiransa kana neman agajinsa da yaranka, me yake ji? Ƙaran sauti. Yana dai ji alamun kamar kiransa kake yi, amma Da zaka tambaye shi me kake cewa, bai san me kake cewa. Wayyo Allah kake cewa, ihu ka taimake ni, bai san me kake cewa, saboda baya jin yaran, amma dai yana jin karan sauti. To haka misalin kafirai suke, ana karanta Qur'ani sautin kawai suke ji, amma ba sa hankaltar me a ciki na saƙo, umarni da hani kaza, duk ba sa hankaltar wannan. Summun kurame ne su, bukmun bebaye ne, umyun makafi ne, fahum la yaqilun, da haka su ba sa hankalta. Allah yayi zargi akan waɗanda suke ba sa fahimtar Qur'ani, ko da sun ji shi ba sa fahimtar sa. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wallazina idza dhukkiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha summan wa umyana. Ana Allah yake yaban ibadur Rahman, ya ce su ne waɗanda idan ana tunatar da su game da ayoyin ubangijinsu, lam yakhirru alaiha summan wa umyana, to ba sa wato abin nan dogewa akan ayoyin, suna kurame suna makafi, ba sa yin wannan. In ana karanta ayoyin Allah saurare suke yi da kunnen basira, kuma su ga abin, su kalli abin da ake nuna musu, abin da suke yi kenan. Amma ba sa dogewa suna masu kuruncewa alkur'ani, suna masu makance masa. Nan yabo Allah yake akan ibadur Rahman, ƙarƙashin sa kuma akwai zargi ga wanda suke kuruncewa alkur'ani. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kuma waɗanda suka kafirta suka ce kada ku yi sauraro ga wannan alkur'ani, walghaw fihi, ku yi ta yaya, ku yi ta ihu in ana karanta shi, la'allakum taghlibun, don ku yi rinjayi. Su ba sa sauraro kuma ba sa bari a saurara, cewa suke ma in an zo inda za a yi karatun ya zama dole sai kun ji, to ku yi ta ihu kuna yaya, ha, don ku yi rinjayi. Wanda za ka samu 'yan bidi'a da ba sa son a karanta ƙur'ani suna yin irin wannan. Mun taɓa zuwa wani gari wa'azi, mun ɗora mambari a filin gari, irin wannan fuwan public nan na gari, babban filin gari, muka ɗora mambari aka fara wa'azi da lasifikoki. Kawai suka ɗauki 'yan haya, aka je aka ɗauko makaɗa wani gari, aka zo aka yi hayan makaɗa, tunda dai filin gari ne. Mu muna nan muna wa'azi, suka koma wannan gefe suka sa kiɗa, aka yi ta kiɗa da gangami, ana kiɗa, ana ihu, ana shewa, ana busa sifile isir usur wannan na yan ƙwallo, ana busa sifile, ana ta ihu, muna wa'azi. Mu idan zaman muna da lasifika, wasu yan agaji suka so muka ce ku ƙyale su, ku ci gaba da wa'azinku. Ko ihun su iya nan ne, amma mu karatun mu yana shiga gari. Muka ci gaba da karatu, muna karewa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, shi ma yana gagab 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 gab gab gab. Muka tashi tare, eh, tare aka tashi. To wanda aka aika da kuɗi ya ce jika 3.5 aka bashi, ya je garin ya gayyato maka ɗan. Ƙarshe sai gashi ya zama shugaban 'yan agaji gaba ɗaya na Ahlus sunna. Ya ce tun da ya wannan abun ya je ya kwanta ya kasa bacci, kawai ya kasa bacci, bai san dalili ba, ya yi bacci ya kasa, har safe bai yi bacci ba. Abun yana ta damunsa, shi dai yana zuciyar shi tana nuna masa ya yi laifi. To daga nan ya fara sauraron wa'azin sunna har ya fahimci sunna, ƙarshe shi ya zama shine shugaban 'yan agaji na wannan yankin duka. To shine ma'anar walgau fihi din, in kun ji suna yi ku ta ihu, ku ta yaya dan ku yi rinjaye. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce fala abannan fama lahum an tazkirati mu'ridin ka'annahum humrun mustanfira farrat min qaswara. To fama lahum an tazkirati mu'ridin, to me ya same su game da ambaton Allah, tunatar da su da ake yi alqur'ani suke bijirewa? Ka'annahum humrun mustanfira, ka ce su jakuna ne da aka fargage su, da zaki ya fargage su suka bazama a guje, irin jakunan daji ɗin nan. Farrat, da suka guje, min qaswara, saboda zaki, zaki ya hargagi ya bi su da gudu. In kuna kallon tashoshin nan da suke nuna namun daji, kaga yadda damusa ko kuma zakanya take koran jakunan dajin nan, suna gudu suna bin su, sauran sun bazama sun yi nan an bi su. To haka idan ana karanta alkur'ani suke gujewa sauraron alkur'ani.
Kamar jakunan da zaki ya kora, ya yi hargagi suka watse saboda tsoro. Suratul Muddathir. Nan ma zargi ne akan wanda in ana sauraron ana karatun Qur'ani su ta gudu, ba sa son saurari. Wasu ma malaman su ne suke ziga su, ce ana karanta Qur'ani ku yi ta gudu, iya gudun ku iya ladan ku, haka suke ce musu. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce afa min hadha alhadisi ta'jabun, yanzu daga wannan alqur'anin kuke mamaki. Alhadis kaga nan ana nufin Qur'ani. Afa min hadha alhadisi ta'jabun, yanzu wannan qur'anin ne kuke mamaki? Ha? A zo a ce ku ce la ilaha illallah, a zo a ce ku yi kaza, abinda alqur'ani ya zo da shi ne yake ba ku mamaki. Kuna ganin an zo da wani abu da yake ba daidai ba, har ma ka san idan mutum ya faɗi wata magana da hankali ba ɗauka sai ka gama kana dariya, saboda ya zo da abin da yake wauta ne, hankali baya ɗauka. To irin wannan kallon suke wa Qur'ani. Wa tadhakuna wala tabkun, har ma kuna dariya in ana karanta Qur'ani, kuna dariya irin na izgili. Wala tabkun, kuma ba kwa kuka akan laifinku. Wa antum samidun, alhali kuma ku kuna waƙe-waƙe. A cikin suratul Najm malai ce qala ghairu wahidin min as-salaf, sama da mutum ɗaya daga cikin magabata ya ce huwal ghina. Samidun a nan ana nufin waƙe, ana nufin waƙa. Ba sa sauraron alkur'ani amma kuma sai su bige da waƙa. Duk inda ake waƙe-waƙe suna can. Yanzu ka je filin wa'azi ka gani mutum nawa ne a zaune a gurin. To je ka filin waƙa inda ake waƙa ka ga mutum miliyan nawa, sai kuma an biya fa, sai an biya za a shiga, sai an biya tike, sai an ciri tike za a shiga. Amma ka ga fili ya cika har a ce ma babu guri, har a ce me babu guri, har a ce fili tike ya kare babu. Amma in wa'azi ne aka zo samu ba kowa. Saboda sun fi ganin tasirin waƙa, sun fi sha'awarta, sun fi sonta. Mala ya ce sama da mutum ɗaya daga cikin magabata suka ce waƙa ake nufi. Faƙala ya ce usmud lana, akan ce da larabci usmud lana, imana waƙa, ai ghanni lana. Ya ka ce usmud lana ma'ana ghanni lana, imana waƙa. Fa zammal mu'rida amma yajibu, to sai Allah ya zargi wanda yake bijirewa abin da ya wajaba a saurara, wanda yake bijirewa abin da ya wajaba a saurara na alkur'ani, min istima'il mushtaghili anhu bi istima'il ghina, saboda sauraron abin da yake shagaltarwa daga barin sauraron abin da ya wajaba a saurara, bi istima'il ghina, saboda sauraron waƙa da yake. Sauraron waƙa yana shagaltar da zuciya daga sauraron Qur'ani. Idan mutum ya tasirantu da sauraron waƙe-waƙe to ba zai iya bai jin daɗin alkur'ani. In dai zai saba sauraron waƙa har ta ratsa shi ya riƙa jin daɗinta, tana sa shi kuka irin wanda waƙa take sa su kuka ɗin nan, ko in ya ji kiɗi ya riƙa tsuma yana karkarwa, to ƙur'ani bai masa tasiri in ya ji shi, ba su haɗuwa. Akwai wani babanmu da ake bamu labari, aka ce da ya ji kiɗan noma, ka san manoma ana musu kiɗi su ma suna da nasu kiɗa, in sun ji ana kaɗawa to sai jiki ya ta zanzana. Ashe ana wata gayya ta noma, irin gayyar sarakun ne ɗin nan. Daga inda ake gayyar, daga cikin gari zuwa inda ake gayyar zai kai kamar kilo 3 nisa. Amma daga nan kiɗa yana kawowa gari. Da ya ji kiɗan noma da ya tsuma, yana fita gari, daga nan ya kama kunyan noma, sai da ya je gurin da ake kiɗa. Ya tafi da kafa magani yake ya zama asara. In ya bi ta cikin gonarka kawai kunya gabas take kallo, yamma take kallo, shi da ya tayi da kunya ba ruwan shi, ya tayi da kunyan noma, ko ina ta shukan ka ina gabas take kallo, shi ba ruwan shi kawai. Ya tun daga bakin gari da ya ɗauki kunyan noma sai da ya je inda ake kiɗan, bai tashi tsaye ba, sannan ya shiga cikin noma aka kuma ci gaba da noma da shi. Sarkin noma kenan. Saboda wannan kiɗan da yake ji. To kaga, to masu wanda kiɗa yake musu irin wannan tsumawar, da wuya ƙur'ani ya musu tasiri. Mun gane wannan?
Saboda ba sa haɗuwa ne, ba sa haɗuwa. To Allah sai ya zargi akan wanda yake bijirewa abin da ya wajaba ya saurara saboda sauraron waƙa da yake. Kama huwa fi'lu kathirin min alladhina adaa'u salah, kamar da zaka ga wannan shine aikin da yawa daga cikin waɗanda suka tozarta sallah, wattaba'u shahawati, suka bibi sha'awoyin zuciya. Wannan shine halin su. Da yawa daga cikin masu tozarta sallah wanda suke bin sha'awar zuciya, wannan shine halin su. Zaka ga Alqur'ani bai musu tasiri. Wa halu kasirin min almutanakkisati fi itiyadihim bi sima'il muka'i wat tasdiya an sima'i qaulillahi ta'ala. Kamar da kuma wannan shine halin da yawa daga cikin waɗanda kwakwalwansu ta juye ta kife, suke tafiya mukibban ala wujuhihim fi i'tiyadihim, na abin da suka saba, wato fi i'tiyadihim, wato musanyawa abin da suka yi na musanya, wato abin da suka yi na musanyawarsu bistima'il muka, game da sauraron shewa, wa tasdiya, da taɓi, a sima'i qaulillah, suka musanya shi da sauraron, daga sauraron maganan Allah, suka musanya sauraron maganan Allah da sauraron shewa da taɓi. Ma'ana suka fifita su saurari taɓi da shewa da kiɗa fiye da sauraron maganan Allah. To zaka ga haka halin su yake. To Allah subhanahu wataala yana zargin duka ire-iren wa'annan. To ta yaya mutum zai zo kuma ya ce a'a, ai sauraron wa'annan abubuwa duka halal ne, alhali wannan abu ne mujarrabun, kowa ya sani inda ka tasirantu da sauraron waƙa to Qur'ani bai maka daɗi. Da ka fara sauraron shi sai ka fara jin haka, fara hamma, sai ka fara jin kasala, sai ka fara. Wanda kuma ya saba karanta diwani, ya zauna yana abal qalbi illa an yakuna mutayyama, ko yana karatun ishiriniya, ko ya zauna shi da ya tasirantu da wannan kasidu wannan da ya harrace ga kai, yana gyangyaɗa kai, da ya fara karatun Qur'ani zaka ga ya fara gyangyaɗa. Baya iya karatun Qur'ani na minti 10, amma in ka bashi diwanin Shehu Ibrahim sai ya sauke juz'in farko ya shiga na biyu bai gaji ba. In ka bashi tani'a sai ya sauke ta, in ka bashi alburda sai ya kai ta ƙarshe, in ka bashi ishiriniya in ya karkace kai sai an ƙwace, ana ƙoƙarin a ƙwace lasifikar yana abin nan. Amma in ka bashi Qur'ani ba zai iya karanta shi na minti 20 ba, saboda wancan ya masa tasiri. To haka mai sauraro. Ina fata an fahimta. Lokaci ya cika, matsaya daga nan. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.